بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وقرة أعيننا سيدنا محمد عليه أزكى الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, barkanku da wannan dare mai albarka. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan mazauni da aka saba haɗuwa duk shekara shekara ɗaya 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 ɗaya, shekaru masu ɗan dama ana ta yi. Zo a zauna a biya wannan allo. Shi wannan allon, ka san kowa ce in ya iya allo i wanke shi ko? Wannan allon baya gama biyuwa, ba a gama biya shi. Shi za a yi ta biyawa, a yi ta biyawa. An mutum ya sa'a ya karanta rabin layi ma a rayuwarsa, ya yi sa'a. Mai karanta wannan allo sai wanda ya rubuta shi, shine Rabbul Izzatu wal Jalal. Shine ya rubuta annabi, shi shirya shi, shi ya tsara shi, ya kuma yanke hukunci, ya ce haka za a yi ta yi a kanka. Daga fada ma yabanka ake yi, ballantana fada ƙasa. Zamani zamani ka tunkare farkonsa da ƙarshensa, tunda dai ka ji masoyansa masu yi masa hidima a cikin albarkarsa suna cewa wasirri sarafil khafiqaini wa uqimat shuyukhun alau hatta yahula jaridu. Ni kaina saboda albarkacin ƙaunarka ya Rasulallah, sirri na ya tunkare mahudar rana da mafaɗar rana. Soyayya ce, girmansa ne ya kai ga haka, ko a ce ma ya huce haka da marra fiye da adadin halitta gaba ɗaya. To sai mu haɗu mu zo ba don komai ba, don soyayya ita take tara mu a nan, ba don ilimi ba. Soyayya ce. In don ilimi ne ba mu za a gayyato ba, akwai malamanmu suna nan. Amma nan muna zuwa ne don soyayya. Abinda duk muke faɗa yana nan a kirazan kowa. Saboda haka samun taraki da albarka da haske ya tabbata a cikin ambatan annabi. Ambatan annabi bauta ce ga Allah. Kaji Shehu Ibrahim yana cewa wata zkaruhu tazkaruhu, ko wata zkaruhu tazkaruhu, wa man baya al-mukhtara fa huwa mubayi'un li rabbi ilahi al-arsh zalika ashmahu. Haka ya faɗa. Wanda i bai'a da Allah da manzan Allah, Shehu Ibrahim ya ce ya bai'a da Allah, ya ɗauki aya ta Alƙur'ani ya fassara, ya faɗi abin da ifa'inta a kanta, amma a farfajiyar mahabba. Wanda i bai'a da kai, ya bai'a da Allah. Dan Allah cewa innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. To dan haka yan uwa, abin da nake so in tunatar da mu, abin da nake so in zakarar da mu, abu ne wanda ma'arufi ne a gurin kowa, amma faɗarsa ina daga alkhairi a gare mu. Faɗarsa ina daga alkhairi a gare mu. Kamar yadda na faɗa, rawukan soyayya ne, rawuka ne na soyayya suke taruwa.
Wannan taron akwai abin mamaki a cikinsa, akwai abin mamaki. Shi taro ne da ake yin yaren da kowa ike ji a cikinsa, amma taron da iwaninci wannan yarukan da ake yi sai masu jin yaren ne suke zuwa gun taron, ko ba ka wani? Yanzu ga su malam in suka zauna aka buɗe shafin balaga, za a yi magana akan fasalu da wasalu. Kai ka so mu zuwa magurin ka zauna? Ko kai ɗalibin ilimin ne aka buɗe wannan shafin, sai ka ji kamar yarabanci suke, baka gane me suke yi ba. Idan aka zo za a yi larabi na ilimin mirasi, sai wanda yake da ruwa da wannan, ko ba ka bane? Sai mai ruwa da wannan. Amma kai baka jin cewa kai kana da wani hankoro a cikin da'irar malanta, da an buɗe wannan littattafan sai ka tattare jakanka, kai ma ka ce sai an jima, wannan karatun ni ba ruwa na da shi. Idan an buɗe na hau babin tanazu'u fil fi'ili, ana tattauna maganganun malamai su farra'u su kisa'i, ina ruwanka da wannan karatun? Me zai maka? Ba za ka gane shi ba sai malamai waɗanda Allah ya ɗora wannan. Amma shi nan maganar da ake yi ta dace da ruhin kowa a nan gurin. Billahi lazi ko kafiri ne ya zo ya zauna a nan, sai ya ji yana tafiya kuma, domin ana yin magana al'insanul kamil, cikakken mutum ne wanda babu tawaya a tare da shi. Kafiri dai izo nan ya zauna, to sai ya ji ana fusgarsa ana tafiya da shi, saboda daga ya zauna zai san cewa ba zancen wasa ne zaunar da mu a nan ba. Ana yin maganar insaniya ta gaske, ma'anonin insaniya gaba ɗaya, to ita ake magana. In an buɗe wani shafin, to shi shugaba ba ana maganar wai al'ummar musulmi ake magana ba, a'a, halittar Allah ake magana kaf kaf ɗinsu, ya mu'amalar sama da kafirai. Wani bawan Allah ya yi littafi, littafin wato ikon Allah, Shehu na Shehu Ali Harazimi ya siye shi, ya nuna min shi, sai kaga wani littafi malam, ma'amalar annabi ce a ciki, ba da musulmai ba fa, ba da sahabbansa ba, da gurguzun kafirai da Yahudawa ya yi mu'amala da su. Haka wani ya zauna kurin ya rubuta wannan littafi. To amma yanzu da littafin da sunan littafin duk sun ɓace mu. Na bincika laburaren nan, na duba ga littafin nan, abin ya ƙiwa. To wannan ishara ce zuwa abin mamaki, abin mamaki. Shi shugaba tajalliyatu ne iri-iri malam. Saboda haka ya zama ya cancanta mu zo mu zauna. In aka zo aka zauna, ana faɗarsa, ana faɗarsa, ana faɗarsa. Wannan shirin Allah ne, kuma muradin Allah ne da shi a haka. Haka Allah inufa a kansa. A zo a yi zancensa, da an faɗe shi ruhi sai ya ji abincinsa ya taho. Da an faɗe shi, kamar yanzu a zo a jibge faranti-faranti na shinkafa da nama da miya da menene a can, sai ka ji ƙanshinta yana towa, sai kowa hankalinsa jiki ya ji inda abincinsa yake. Ƙutul ashbahi kenan. Abincin jiki shine su shinkafa, su wake, su abin da ya shafi wannan. Amma shi Annabi Muhammadu shine ƙutul arwahi. Duk alam ɗin fake idan ka ga ana iya motsi da ita, to haskensa ya shigo, haskensa ya shigo. An haskensa bai shigo ba, malam, za ka ji wani zance da masu ahalul haƙƙi suke yi, Yanzu ka ɗauki Dala'ilu, za ka ji akwai wani abu da al'imam al-Jazuli yake so in nuna mutane. Kurin ba sai ka ji ya ce wa bi ismika allazi wada'tahu ala al-layli fa azlama, ina roƙonka don sunan da ka ɗora wa dare iduhu, wa alan nahari fastanara, don sunan da ka ɗora wa rana ta yi haske. Yanzu duk ba asma'u ne suke sarrafa halitta ba? Eh? A wani gurin ya ce wa bil asma'i allati da aka biha sayyidina Adamu alaihi salam, wa bil asma'i allati da aka biha sayyidina Shisu, sayyidina Musa, sayyidina Isa. Ba magana asma'u ba ce? Eh? Aka zo aka ce ma ku mala'iku ku yi wa annabi Adamu sujada. A ba shedan ya ce shi ba zai sujada ba. Aka nuna masa wata da'ira aka ce ku mala'iku in kun isa ku faɗi wannan suna asma'u, asma'ul musammayat. Suka yi shiru. Take Ubangiji ya ɗauki tushen hadratul asma'i ya jere ta a jikin ruhin annabi Adamu. Annabi Adamu ya dinga bayanin asma'u, halara asma'u, sunaye, yadda Allah yake sarrafa komai, yadda yake ijadin abu daga hayyizul, daga ɗayyal adami zuwa hayyizul wujud. Sai ka ji a cikin Alƙur'ani mai girma, Annabi Sulaimanu ba turawa i ya ce a kira hudu hudu ba? Eh? Da aka duba sai aka ga bayan. Ya tura aka kira jinsin wasu tsuntsaye, wasu suka ce mikiya ce, wasu suka ce menene. Ina hudu hudu, je ki nemo shi. Gaggafa ta dinga sama, ta dinga sama, ke da ta hango duniya ta zama kamar bal. Ana neman hudu hudu. Imam, a babban shehin nan na ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Umar Futi, ya kawo da dogon kisa a nan. Ice da ya taho hudu hudu ya dawo, sai suka gamu da wata tsuntsuwar, ko balbela ce ko mecece, ta ce da shi sakilat ka ummuka, ka shiga uku, je ka gun sarki ka ji me faɗa. Ya ce lau azibannahu azaban shadida, aula azbahannahu, aula ya tiyanni bi sultanin mubin. Ɗayan ukun nan, hudu hudu in bai zo da shi ba, wallahi na karera ya shi, sai na yayyanka shi, in ji Annabi Suleiman. Ko kuma ka zo da labari mai ƙarfi, labarin da za a kama dalilin da ya sa ka fita yawo. Kaga ina zuwa, ki faɗi gaban Sarki Suleimanu ya gaisuwa, ce ji ituka min saba'in bi naba'in yaqin. Labarin gaske na zo ma da shi, a saurara mun in yi bayani. Ko? Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum. Ko? Sannan ce wa utiyat min kulli shay'in. Wata mata ce, Saba'u gaba ɗayansu a gabanta suke sujada. Sun sallama mata, ita ce sarauniyarsu. Sannan kuma duk abin da ka sani na mulki Allah ya bata. Sannan ya ce, walaha arshun azim. Ko? Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Kuma sannan bayan haka da ita da mutanenta rana suke bautawa. Ba su da ilimin tauhidi, ba sirrin manzan Allah a jikinsu. Kaga Annabi Sulaimanu cewa isanan zuru a sadakata an kunta minal kazibin. Kai gaskiya kake ko ƙarya kake yi? Kaga ya rubuta masa wasiƙa, ce ga wasiƙa nan, ɗauke ta ka je ka kai mata. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alayya wa tuni muslimina. Wassalam. An gama wasiƙa. Ka ji sarautar iko malam. Ai ka san mu ne yanzu za mu yi wasiƙa an dinga cika shafi ana juyawa. Dama ka san baka faɗi komai ba.
Dama ba komai ba ne kai, amma buwaya tana shiga cikinta tana fita. Malam, ina za a yi dogon zance? Baka ga Kamilu Zati da zai rubuta wa Musailama ba, shi ma layi ɗayan ya rubuta yi ko ce min Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Musailimatul Kazzab, amma ba'adu fa innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil muttaqin wassalam ala man ittaba al huda. Kaji gwanin ta malam. To ashe da'irar nubuwa da'ira ce mai daurani hakan nan. Annabi Suleiman da ya tashi da ya rubuta, shi ma kaji yadda ya rubuta. Ya ce amma ke Bilkisu, kiran ki fa nake, ki zo ke da mutanenki, sanda an ce an baki komai, kina ane miki sujada, ane miki ane kuna bautawa rana. To yanzu ga wani sarki da ifi ki mukami, ki zo ina kiran ki. Allah ta'alu alayya wato ni musulmina. Kaga da ta ga wannan wasiƙa cewa ta yi ulqiya ilayya kitabu karim, an sako min wata wasiƙa mai tashin hankali, mai girma, ta ɗau hankali na. Ta faɗa musu, ku bani shawara. Suka yi duk maganganun da za su yi, aka yi duk abin da za a yi, aka yanke shawara yanzu dai a tafi gurin Sarki Suleiman. Ta shirya ayarin tafiya aka taho. To Annabi Suleimanu yana buƙatar idan ta zo lallai ta koma tana musulma, ta koma tana mai imani, ta fita daga wannan halin da take ciki na bautar rana, ta fita daga bautar gairun lahi, ta koma bautar Allah. Kaga dama ya ce wala ha arshin azim, tana da babban gado, gado na ƙasaita. Annabi Suleimanu bayan da aka tabbatar Bilkisu ta taho, sai ce da mutanensa, ice da fadarsa, ayyukum ya tini bi arshiha qabla an yatuni musulmi. Wa zai je ɗauko gadanta? So nake yi tana zuwa malam, idan ta zo kurin sai ta ga gadanta a nan. Gadon gado fa, gadon sarauta. Yanzu iya irin waɗanda sarakunanmu suke zama a kai ɗan ƙarami, a ce ka ɗauko shi ka iya ɗauka? Abu zai ɗauko ba. To ita ƙasaitaccen gado ne da Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai girma ya siffanta shi da gado ne mai girma. Ya za a yi ɗauko shi? Annabi Suleiman ya ce ayyukum ya tini bi arshiha, wa zai je ɗauko gadon Bilkisu qabla an yatuni muslimina, kafin su zo su sallama mu. Dan da ta zo ta ga gadonta, to an kwance kwakwalwar kanta. Kaga Ubangiji ya ce qala ifritu min aljinni, sai wani bakin aljani ifritu, duk bala'in aljani fa da tasarrufin aljani, cewa izan ɗauko gadon Bilkisu qabla an taquma min maqamika, kafin ka tashi daga fada ka gama duk abin da kake yi, to kafin dai ka tashi na je na ɗauko gadon nan. Tafiya ce kuma daga nan ka iya zuwa Kwatano ba a je gidan ba. To saboda haka ɗauko gadon Bilkisu a wannan lokacin sai Annabi Suleiman ya ce to kai ka dakata. To abin da ya sa na ɗauko wannan maganar, wannan gurin da zan faɗa yanzu, wa qala allazi indahu ilmun min alkitab, sai wani da yake da ilimin littafi. Wannan wani littafi ne? Allah ne faɗa. Asifu ɗan Barhaya ne. Allah ya ce wani da yake da ilimin littafi a gurin. To wani littafin ne? Ai a taura ce ko? Ko ba a taura ba ce? To shi kenan. Ina da wannan littafin, ilimin littafi, ilimin Allah, littafin Allah ne. Ba fa masanin Ƙur'ani ba ne.
Ilmu minal kitab ne. Wani littafi ne, shi littafin ba Qur'ani ba ne. Sai ce ni akwai wani suna da zan ja na Allah a cikin littafi kaza, na gano shi. Idan na ja littafin nan zan ɗauko gadon Bilkisu kafin ka ƙifta idanka. Kafin ka ƙifta zan ɗauko gadon Bilki. To shi kenan. Amma izini sai ga gado. Sai ga gado. To wannan sunan ya yake? Wani irin tasarifi ne da wannan suna wanda aka ɗauko gadon Bulki daga nisa, bango bai yi hijabi ba, nauyinsa bai zama hijabi ba. To da hannunsa ya sa ya ɗauko shi. Annabi Suleimanu dai Allah ya ce falan mara ahu mustaqirran indahu, sai ce mi hadha min fadli rabbi. Sai suka sujada, sai sujada ga Allah. Hadha min fadli rabbi, hadha min fadli rabbi, ba haka ya ce ba? Sai kuma Ubangiji mai ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Halifa, wai, rijalu, Halifa, alhamdulillah. A zauna, a zauna, a zauna, Halifa. Khalifa, alhamdulillah, to masha Allah. Tashi Khalifa.
Ai jiya na ji an faɗi sunan ka kuma na su kana ina.
A tafiya ne. Khalifa. Alhamdulillah, masha Allah.
Na gajiya, alga da wala. Ya ƙoƙari. Na gajiya. Na gajiya. Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, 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 masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah. Kun ga abin da nake faɗa kenan ko? A farkon fara maganganun nan da na yi. To kun ga banda sirrin maulidi me zai sa haka? Eh? Alhamdulillah, muna zauce sai ga khalifa shugabanmu ya zo, dan maulanmu Shehu Malam Tijjani. Allah ka jaddada masa rahama. Ya Ubangiji ka ba mu albarka wannan bawan Allah. Eh, mutane ne waɗanda sun bi annabi da gaskiya, sun yi aikin ƙwarai. To shi sa sunansu baya ba zai mutu a duniya ba. Kulli yau ga khalifansa ya zo, to siffar gurin maulidi kenan. Malam. Siffar gurin maulidi kenan. In ta kama ko waɗanda ba su kai girman waɗannan da suka tara maulidin nan ba, ko na ƙasa da su ne ya ga ya zo gurin. Saboda abin da ake tattaunawa a gurin na faɗa cewa shi ya dace da arwahu na bayi gaba ɗaya. To mun gode wa Allah. Allah ya saka masa da alkhairi. To an ji abin da Annabi Suleiman ya faɗa. Da igagado ya zo sai ce haza min fadli rabbi. Wannan fadlullahi ne. Sai can kuma Qur'ani ya ce da mu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. In ne muku umarni ko mutane ku dinga murna da fadlullahi da rahmatullahi. Waye fadlullahi? Ba annabi ba ne? Waye rahmatullahi? To da aka ɗauko gadon Bulki sai ya ce haza min fadli rabbi. Wannan fadlullahi ne fa ɗauko gadon nan. Ba wani ismi ba ne na Annabi Muhammadu. To duk sunayen nan da kaji an ce asma'il lati da aka bi ha Adamu, asma'il lati da aka bi billahi lazi duk sunan manzon Allah ne. Duk asma'u na Annabi Muhammadu. Wannan da kaji an ce indahu ilmu min alkitab. Indahu ilmu min alkitab wani nukuda ce daga zatin Annabi. Ɗigo ɗaya ne daga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi shugaba alaihi salatu wassalam Kaga yadda Ubangiji ya shirya a kansa. Idan zai yi mu'jiza, wata ran sai ka ji an ce sahabban da suke gurin za ka ji suna cewa sai muka ga bakinsa yana magana, amma ba mu san me ya ce ba, ko ba haka ba? Haka suke faɗa. Sai muka ga bakinsa yana motsi, amma ban ma gane me ike faɗa. Masu sharhin Ashafa akwai daga ciki ko Alil Ƙari ne ko Ibn al-Khafaji ne, sai yake cewa wannan abin da bakin annabi yake faɗa ba ɓoye yake faɗarsa ba, a fili tar yake faɗa. Ismin Ubangiji ne wanda yake sirrin zatinsa ne da Allah ya jibgi taskokin arzikinsa a tare da shi. Ɗazun nan na faɗa kasuwar Kurmi, Abi Umamatul Bahili, malam yana zaune a gida, wani ya zo in roƙe shi, ya ce ka taimaka mu. Sai ce da ku yangarsa, ɗebo kuɗin nan ki ba mu bashi. Ta ce an muka ɗebo kuma kuɗi sun ƙare, ba komai, mu da me za mu ci abinci? Ya ce ba komai, kawo. Ta ɗebo gaba ɗaya kuɗin nan ta bashi. Sai ta ce to kaga yanzu mun dawo ba mu da komai. Sai ce a ba muna da wani abu. To lokacin la'asar ya yi, sai ta ga ya karanta wani abu. Da i karanta wani abu shi kenan sai ya fita sallah. Ta zo za ta gyara masa ɗaki, sai ta ga dinari 30,000 a ƙarƙashin matashinsa. Dinari 30,000. Yanzu rubu'u dinarin na ƙaramin sadaki nawa ne? 26,000 ne. A raba dinari gida huɗu, to kowane kaso ɗaya 26,000 ne. To 26,000 sau huɗu nawa kenan? Ta wajen 104. To 104,000 sau 30,000 nawa kenan? Don ka gane yawan kuɗin. Ta gigice, hankalinta ita shi, ta ce da shi wace irin dukiya ce wannan? Ce ke baki san da wanda muka zauna ba. Shine Ibamu ya gaya mana wani ismi na Ubangiji. Shehu Ibrahim da aka zo fassarar lokacin da Asifu ɗan Barhaya ya ɗauko gadon Bilkisu, Shehu Ibrahim ya ce to kai mai karatu, wai a ganin ka me aka yi? Na zo zan faɗi wannan ne sai ya zo. Me aka yi a gurin? Shehu Ibrahim ya ce abin da ya faru, shi wannan ismin idan an ja shi sunan manzon Allah ne, sirrin da'iratul hamdi ne. Sai an kaji ana cewa Muhammadin nan fa billahi lazi ba kawai faɗa ake ba a san me ake faɗa ba. Wallahi da an san me ake faɗa, da an za a faɗe shi da shiri za a faɗe shi. Ko a zo taron sa wannan da muke yi, inda an san shi watakila taron ba haka zai zama ba. Shehu ya ce idan wannan sunan da Asifu ɗan Barhaya ija shi, yace shi gadon Bilkisun Asifu ɗan Barhaya bai san me aka yi ba, shi ma bai ga gadon ba, bai san ya aka yi ba. Abin da ya faru, ina jan wannan sunan, Shehu Ibrahim sai ya faɗo wata kalma, sai ya ce a adama huhunaka wa auje da huhuna. Ya ce abin da ya faru kenan. Lokacin da ija sunan a can inda gadon Bilkisun yake fadarta, Shehu ya ce sai Allah ya shafe samuwar gadon nan gurin, kuma sai Allah ya samar da gadon a nan. A cikin abin da ba zai a ƙiftawar gani ma an ɓata lokaci. Shehu Ibrahim ne wannan bayanin. Zai wuya ka ji wani wannan bayanin kafin saboda haske malam. Ya ce abin da ya faru kenan. To su irin waɗannan asma'un da shugaba Allah ya jibge su a cikin zatinsa na tasarrufin halitta duka. Bai sa ka yana cewa wa inna ma ana qasimu wallahu yu'di. Iliminsa mai zurfi ne. Na gaya wa 'yan uwa, Da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yace subhanallazi asra bi abdihi. Kaga tafiya Isra'il nan abinda Allah ya bashi, Isa Shehu radiyallahu anhu yake cewa habaka ilahi ma ya futu makala. Allah ya baka abinda fa gaskiya baki ba zai iya faɗa ba, da ƙwaƙwalwa da komai ba za su iya faɗa ba, sai dai Allah kurum. Shine abin da na faɗa cewa wannan allo da aka rubuta shi ba mai karanta shi sai Allah, sai Allah. Sadda ya tafi Isra'i da Mi'raji, kaga yanzu misali, yanzu karatun Isra'i da Mi'raji yaushe za a gane shi? Yaushe zai gano? Na gaya wa 'yan uwa cewar kaga shugaban halitta ina faɗa yana cewa da na dinga tafiya, na dinga tafiya, bayan an wuce sammai gaba ɗaya, an wuce sammai dukkaninsu. To kuma Ubangiji yana nufin da ije sama ba fa wani gu ƙwaya ɗaya zai je ba fa, ko ina Allah yana so ya kewaya a sama, ko ina ije ƙarshen sama, ije gabas a saman, ije ƙarshen yamma, ije ƙarshen kudu, duk i kewaye masarautar Ubangiji. Waɗannan manya-manyan kayayyakin na Allah da ijibge su a sammai, duk manzan Allah ya gansu. To da ya za a yi haka? Ya ce ina tafiya, ina tafiya, manzan Allah ya ce hatta zahartu bi mustawa, har sai da na je mustawa. Mustawa ko? Sai da na je madaidaita. To ina ne madaidaita? To kaga malamai suna cewa masu bayani sai a ce ai gurin ma ba sama bane, ba kaza bane, ba kaza bane. Manzo Allah ya ce da naji asma'u fihi sarifal aqlam, a nan gurin duk alƙalamin da yake rubutu ina jin motsinsa. To wani bayani da na gaya wani malamin mu Shehu Abdullahi Awaisu ya gaya mana, ya ce da muka zo wani karatu sai ya ce Suratul Isra'i ba a samu kyakkyawar fassarar ta ba sai a bakin Shehu Man Tijjani. Ba a samu bayanin cikinta ba sai a bakinsa. To a bayanin ni na ji kasa ɗin Allah ya taimake ni, ko a ina na ji, ko a ina na ji, ni na manta ma. Shehu radiyallahu anhu, Shehu Man Tijjani yake cewa da ije mustawa, ma'anar mustawa shine da i tsaya a gurin, waje ne da Allah ya halicce shi, shi kaɗai Allah ya rubuta zai iya tsayawa a gurin. Da i tsaya a gurin, to an ji in ka je nan an je mustawa, to da za ka leƙa ƙasan bakwai ma za ka gan shi, kama in ka je ƙarshen gabas za ka gan shi a daidai lokacin. Ma'ana in dai guri Allah ne yi shi, to akwai annabi a gurin a lokacin, saboda Allah ya nufi haka. To wannan ina zai gano? Eh, ina zai sanu? Ita kanta wannan ma maganan me ya za a gane ta? Eh, kuma maganan nan Allah ne ke faɗa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna. Ubangiji ya ba mu shi, yace ka gaya musu su gode min, na aiko maka, na ɗauke ka na ba su. A gurin Ubangiji fa malam yayi mana yawa fa. Shi abin da yake so da ka na cewa laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan. To billahi allazi kaga da ya bayyana sunansa akan iz ba'atha fihim rasulan ɗin nan, Ubangiji fa ina nuna mana ni fa sarkin gwaninta ne, a cikin gwaninta ta ma na ɗauki Muhammadu na baku. Mu kalli wannan baiwar in ji shi, ya ce ku ƙara kallon abin da na baku ku gode mu. Shi ne fito da sunansa na Allahu ɗin nan.
Amma in ba a nan ba ne sai ka ji ko ya faɗi sunansa ko bai faɗa ba, ba wani abu ne. Na yi muƙarana da wannan cewar da ifa ibamu abin da mu a zahiri muke ganin baiwa ce wacce ta kai muntaha, bai bayyana sunansa a gun ba. Yin sama da ƙasa ai babbar baiwa ce. Yanzu in bai mana ƙasar nan ba za mu taka ina muke to? Eh? Duk sakan ɗaya kana buƙatar ito kare ma ita dan ka taka ko? Ya ce kuma ma na mai muku da ita zalulan ku iya tafiya a kai. Ko ba haka ba ne? To a cikin halittarta da ya zai bayanin halittar, kaga ai Allah ne halicce ta, amma da ya tashi zai bayani sai ce inna fi khalqis samawati wal ard. Ko? A cikin halittar sammai da ƙasai, yanzu yayi daidai da inda za a fito da sunan Allah ƙarara, inda ice ya laqad manna Allahu alal mu'minina. Ko? Kaga da su ce laqad khalaqallahu samawati wal arda. Yace a inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar. Ko? A cikin halittar sammai da ƙasai da yin dare da rana, shine wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulkin lati tajri fil bahri, da jiragen ruwan da na halitta suke yawo akan, na yadda na yi izini a ƙera jirgin ruwa ya hau kan teku ya dinga tafiya. Allah ya ce izini na ne. Da can ba a maga wannan ba sai yanzu da ƙasar China za ta yi jirgi wanda zai ɗau kwantena kwantena 19,000 a zuba a kai. Allah ya ce na yi izini ya hau kan teku ya tafiya. Bimayan fa'un nasa Allah ya ce. Gashi ma yanzu ya faɗa a wancan lokacin ina magana bimayan fa'un nasu. Eh? Saboda mu'jizar shugaba. Duk abin da idan kai ke gani a nan jirgin ruwa ne kashi. Ko ba ka bane? Wannan abin da nake riƙe da ita jirgin ruwa ne kawo ta. Kayan jikinmu jirgin ruwa ne kawo su. Ko ba ka bane? Bimayan fa'un nasa kenan. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in. Kuma ba ka ganin ruwan da na sako ni daga sama? Fa ahya bihil arda ba'da mautiha. Bayan ƙasa ta mutu a rayata. Wa bassa fiha min kulli dabba wa tasrifin riyahi. Allah ya ce ga sarrafa iskoki. Na shirya iska wacce za ku dinga shaƙarta kuna feso da ita lafiya lau. Yanzu da ya yi wani juyi a ce a cikin hautsini ike tasarrufinsa, ya ɗauko iskar can saman kafa 36,000 ida da ita nan, waye zai koma gida yanzu? Waye zai rayu? Tana can tana wani irin gudu malam, in ya kawo ta nan waye zai iya shakata? Sai isassaɓa ishishirya su, tunda ya ce yudabbirul amra minas sama'i ilal ard. Sai kawo mana wacce za mu iya shaƙa, shine wata sarifin riyahi wasu sahabil musakhar. Yace kuma na ɗauko gizagizai na ajiye su a sama, bainas sama'i wal ard. Yace kun ga duk wannan aikin, wallahi ba wata magana, ba wai wani magana nake so ku ga gwaninta ta ko na ba, a ya ce la ayatin liqaumin yaqiluna. Masu hankali ne kawai na sa musu alama su san akwai ni, ni Allah ne. Haji fa. Amma a zuwan Annabi Muhammadu, malam ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina. Wani gun ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Mutane ba su san manzon Allah ba. Malam shugaba, ya kamata in ka sa goshinka a ƙasa za ka yi sallah, ko ka tashi da daddare kafin ka fara cewa a sa ka yi ciniki a kasuwa, kafin ka fara maganar a baka jalabi ka dinga samun kuɗi, ka roƙi Allah Ya ɗauki hasken annabi ya saka ma a zuciyarka, ka samu imani, ka samu tatacciyar yadda da Allah ta kan hasken manzan Allah. A nan Allah ya ajiye su. To ka roƙi Allah ima haka, domin tafiyar nan hanya ce ba gajeriya ba, ba doguwar tafiya ba ce nan. Nan gajeriyar tafiya ce, domin gidan da aka ce kana zaune baka sarrin da zaka bar duniya ba. Eh, wani mufakkiri yana cewa in aka gaya maka labarin cewa yau ɗin nan ƙarfe 4 na dare zaka mutu, ya zaka ji? Eh, Bacci zai yiwu?
Ba bacci.
Abinci zai ciwu?
Ba zai ci ba.
Eh?
Ba zai ci ba.
To sai ya ce wa ya gaya ma kuma ba yau ba ne? Eh, wa i gaya maka kuma ba yau ɗin zaka tafin ba? Eh? To da gida ne ba tabbas a cikinsa. To tabbacinsa shine mutum ya samu igiyar tsakaninsa da annabi ta ƙarfi. Wannan igiyar da Allah ke cewa baqadistam saka bil urwatul wusqa lam fisama laha, to annabi kenan shine igiya mafi ƙarfi wanda in ka riƙe ta za ta sada ka da Allah. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala a cikin hikimarsa da ikonsa da ya halicci annabi, ba wai cewa na ɗauko shi na kawo muku shi to na ga yadda za ku girmama shi. Ha, ba haka ba ne. Girmama shi aikina ne, aikina ne, ba aikinku ba ne. A samu dai wani i masa rashin ladabi ne ba zan yadda ba. Saboda haka kuma wanda nake so su dinga binsa sai zaɓaɓɓu wanda na zaɓa. Ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Malam sahabbai suka ji fadar Allah tana cewa ku mutane ku yi masalati. Sai suka zo gaban annabi sai kaifa nusalli alaika, ya za mu yi ma salatin? Fada ta yi magana ta ce mi ma salati, to ya za mu yi ma salatin? Kaga sai suka ce sai shugaba yi shiru shiru. Suka ce har sai da muka yi burin ina ma dai a ce ba mu masa tambayan nan ba. Can sai ubai to ai ganawa yake da Allah, zance yake da Allah. Sai Allah ya ce to sun ce ka faɗa musu yadda za su yi ma salati. To sun ɗauka kai ɗin arha ne da kai buɗe musu ƙofar salatin zan su ganka ga ka ga su daga su zuwa gare ka su yi ma salatin. Ka ce wannan ƙofa a rufe take, ba za a gaya musu ba. Abin da za a ka gaya musu in za su yi ma salati, salatinsu shine su gaya mun in ji sun faɗe ni, sun haɗa ni da sunanka. Ce Allahumma salli. Ko akwai wani salati bayan wannan? Akwai wanda zai iya wani talifin wani salati ba Allahumma salli a ciki? Eh? Cewa kake ya Ubangiji ka zo kai wa shugaba Muhammadu salati. Shi ne salatin namu fa. Shi yake masa salatin. Ko wani ya taɓa yi? To kishin halara Allah ne zuwa gare shi. Allah ne ke kishinsa. Ya buɗe ƙofa shi kenan ga salati nan, ni kaina zan iya maka salati ya Muhammadu. Ba za ka iya ba wallahi. Ce ku gaya mun aiki na ne wannan. Idan kuka gaya mun ni kuma sai in masa salatin. Iyakanmu kenan. Ya ce in na ji kuma ka kira ni ka ce in zo in masa salati, to kai kanka ma salatin 10 zan maka. Haka shugaba ya faɗa. Man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashran. Sai masa 10. Sai ma 10. Saboda matsayin annabi a gurinsa. Yasa alƙali Iyad da zai a shafa farkon fasalin da ya fara shine ta'azimul aliyil a'la li qadri hazan nabiyil karim qaulan wa fi'lan. Yadda ubangiji i girmama alƙadarin annabi.
A wajen magana da kuma aiki. Salo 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 na magana Allah ya girmama annabi. Duk kalar magana in dai za a girmama ɗan adam a ciki, to Ubangiji ya yi amfani da wannan ya girmama annabi. Ya yi na ishara, ya yi na yanzu alal misali a ƙur'ani Allah ya ce wata hazallahu Ibrahima halila, ko wa kallama Allahu Musa takalima, ko ya ce annabi Isa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. A ina ice annabi Muhammadu habibullahi ne? Kaga bai faɗi wannan ba, amma akwai dalili. Wasu suka zo suka ce kai mana shaida a gun Allah muna son Allah. Sai Allah ya ce a'a, yanzu abin da za a yi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ka gaya musu ya Rasulullah, in dai da gaske kuna son Allah, to abin da za a yi, ku bi ni. Yan tsakanin Allah bai ce ku so ni kuma Allah iso ku ba. A ku bi ni da so da bi wanne ne gaba? Da so soyayya kenan, da biyayya wanne ne ike bin bayan wani?
Soyayya ce, biyayya ce take bin bayan soyayya.
Yawwa, haka wannan karatu yake.
Kwarai da gaske. Kwarai kuwa.
Biyayya duk inda take bata kai soyayya ba.
Wane mutum? Wane mutum?
Eh? Yanzu biyayya ana yin ta ba soyayya. Eh? Yanzu goban nan da safe malam gwamna yana zaune kurin ya rubuta gobe daga safe zuwa ƙarfe 2 kan mu ga kowa a bakin titi. Za a zauna ko za a fita? Eh?
Ba za a fita ba.
Za a yi biyayya ko? To akwai soyayya a ciki? Ƙarshen ta matsi ne wa gwamnan kake yi a gida. Ko ba haka ba ne? Amma kuma biyayya dole tana nan. Ba za ka fito ba. Ko don kada za ka dinga ganin gidan kurkuku yana gilmama haka a idanka. Ko za a yi ma mugun duka ka je ka kwanta a asibiti. Sai ka yi biyayyar don wannan. Amma mahabba fa, soyayya. Ita soyayya sai azaba ma ta shigo, amma daɗin azaba kake ji. Isti'izabul mashaq. To Ubangiji ya ce, ku mutane abinda zan gaya muku, idan kuka bi annabi Muhammadu, kuka bi shi, to wallahi yanzu ba wai shi ne ma maganar in gaya muku matsayinsa wai shi masoyina ba ne. Kuna binsa kun kai mukamin mahabbata a gurinku. To shi kuma ya yake?
To.
Eh? Binsa kaɗai ya lamunce Allah ya ɗauke ka ice na riƙe ka masoyi kai kanka. To idan da kuma tatacciyar soyayya kai masa wacce Allah yake rowata ɗin nan. Biyayya ma kurin ya ce kana yi masa, to soyayya ka zama habibi a gurina. An na zaton an fahimci makamar abin. Eh? In sansa, idan binsa zai lamunce kai kanka a fadar Allah a ce anta habibullah. To shi kuma yanzu me a gun Allah?
Ba zai faɗi ba ma.
Ya wuce.
An wuce magana.
Ai matsayin babba ne. Eh, shi sa shehu ke faɗa yake cewa wato takillu lada adna sanahul qara'ihu. Duk kwakwalwar duniya da za a haɗa kwakwalen duniya, Shehu Ibrahim ya ce billahi lazi ba za su iya yin ƙaramin yaban annabi ba, balle na tsakiyar balle babban. Ƙaramin ba zai yiwu ba, ka yabe shi ƙaramin yabo ma ba za ka iya ba, saboda babban sha'ani ne masu mai girma ne wanda suka zauna da shi. Sahabbai sun ga ayoyi manya-manya, sun ga ayoyi manya-manya. Shi sa a haƙƙi na soyayya malamai suke ƙarfafawa. Malam duk abin da ya shafi annabi ka so shi, kuma halararsa ladabi take buƙata. Ladabi ba a wasa da halarar annabi.
Akwai kissar Shehu Malam Tijjani.
Na'am, radiyallahu anhu.
A Madina an gaya mana baya yin ciniki, baya jayayya ciniki. Izo zai sai abin nan a ce dubu kaza ce, ya ce rage min kaza. A cikin Madina ba zai taɓa yin haka ba.
Illallah.
An zai siya ya mika kuɗin ko nawa ne
Abu lafiya.
Ce a nan garin ba a faɗa ana cewa a'a. Nan garin tasalimi ne. In ka ga abu kana so ka siya, komai tsadarsa miƙa ka siya.
Kawai.
Ka karɓa ka yi tafiya. Saboda girman sagon Allah. Isa za ka ga waɗansu su ba su san komai ba, su suna tsammanin a iyaka rubutun sadarori annabi yake. Wallahi tallahi ya wuce nan gurin. Yanzu ruhi ne iki ta'ammali da shi. Ruhi kuwa ba zai rubutu ba, ba zai karanta ba. Isa kullum kar mutane su ɗauka wai daga karanta takarda shi kenan ya isa. Ba haka ba ne. Sai da hasken zuciya. Manzo Allah sai da wannan. Ubangiji ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ka ba mu ƙauna annabi. Mazajen da suka ja mu zuwa ga soyayyar annabi, Allah ya saka musu alkhairi.
Allah ya saka musu.
Allah ya saka musu alkhairi. Duka ƴan uwa da muke haɗuwa a cikin soyayya ta manzo Allah, Allah ya saka musu alkhairi. Sannan abu na gaba kusan ƙarshe shine da'ira irin wannan tana buƙatar abubuwa daban-daban. Abu na farko, da'irar sha'anin annabi, manzan Allah da izo ya zo da abubuwa wanda i kamata in dai da gaske ne kana son sa, ka yi ƙoƙari ka yi okofi akan abin da annabin ya zo da shi.
Gaskiya ne.
Ka yi riƙe abin da izo da shi ɗin. Shugaba ya zo da abubuwa daban-daban. Wata rana fada wani sarki da ake kiransa Al-Ma'mun a cikin sarakunan Abbasiya, ana zaune sai ya ce ina da tambaya a gurin manya-manyan malaman gurin nan. Sai aka kowa i saurara, sarki zai tambaya. Sai ya ce tambaya ta shine, da yin magana da yin shiru wanne ne gaba? Ansar da za a banki nan, magana ita ce gaba da shiru ko shiru ne gaba da magana? To sai wani malami ya fara ɗaga hannu, sai ya ce ran sarki ya daɗe, shiru shine gaba. Ya fa dinga jawo hadisai, i dinga jawo hadisai, i dinga jawo hadisai da ayoyi. Jahiz ina gurin sai ya tashi ya ce ala gafarta malam, ya kamata tun da shiru shine gaba a gurinka, to sai ka yi bayanin shiru da shiru. Ya za ka ɗauko magana ka yi bayanin shiru da ita? To shi ne take ma sai Jahiz yake cewa wai to in ma tambaya, manzan Allah da shiru izo ko da magana ya zo? Ƙur'ani magana ce, da magana ya zo. To manzan Allah ya zo da Alƙur'ani, ya zo da sunna, ya zo da tare da cewa wannan fa wani irin buga ƙwaƙwalwa ce irin ta malamai. Shirin shi ne gaba. Ko? Manzan Allah shugabanmu mai yawan shiru ne.
Gaskiya ne. Allahu
Mai yawan shiru ne, baya magana. Na Aisha ta ce da za ka irga zancen annabi daga fitowar rana zuwa faɗuwa ka iya kidayawa. Sayyidina Hassan ya tambayi Sayyidina Ali, ya kakana yake magana? Ice kakanka in ya fito waje bakinsa linzami ike wa harshensa, baya magana sai in bukatan magana ta kama. Kuma duk abin da zai faɗa iya wanda ake buƙata zai faɗa, ba zai faɗi ƙarin ko harafi ɗaya ba. Amma tare da haka bai bar duniya ba sai da ya faɗi labarin duniya da lahira gaba ɗaya a cikin ƙarancin magana. Kuma wannan mu'jiza ce babba. Ko? Da mai yawan magana ne sai a ce dama ya cancanta ya faɗi haka. To mai shiru ne, ba mai yawan magana ba ne.
Kuma kullum ya zama wajibi mu al'umma annabi, ‘yan uwa, mu ma mu lazanci haka. Sai da na Ali ya ce yana daga dalilan da isa shugaba baya magana da yawa, saboda duban shi kansa abin da zai faɗa ɗin me ma'anarsa, me zai haifar idan ya faɗi magana. Amma yanzu wannan ilimin, saboda nisantar haske, malamai ma wannan abin neman guje musu yake yi. Malami ya zauna ita jafa'i a mazauninsa, ya zama kamar wani shaidani malam ba malami ba, da da'awar wai karatu ne wannan ma karatu ne. To ga shiryan manzan Allah yadda take. To manzan Allah ya zo da alkur'ani, ya zo da sunna, duk ulumin nan annabi ne ya zo da su. To ya zama na wajibi a haƙƙinmu mu samari, malam je mu yi karatu. Maulan Musho Ibrahim radiyallahu anhu ya rubuta mana littafi, kowane mutum da yake da haƙƙi ya karanta littafin nan, ba kamar mu mabiyansa ba. Littafi ya rubuta musamman, Tabsiratul Anam fi annal ilma huwa al-imam. Yanzu ka duba diwani ka ce ba a yi amfani da ilimi ba?
Wane mutum? Wane mutum?
Eh?
Wane mutum?
Diwanin Shehu radiyallahu anhu, ka ma yi karatun, ka karanci karatun, ka zo kana karanta wani gun ka ga ba ka gane komai a ciki malam.
La ilaha illallah.
Ko kuma kai ga yadda ka fahimta, in aka gyara maka sai ka ga ashe da akan barna kake, baka gane komai ba. Shi kuma ya ce ba wai ƙaƙaro ilimi yake ba, kawai da annabi ya tafi a zuciyar nan tasa, sai kawai sai iza zukiral mukutaru hannati ra'ati litazyin madihin duna an umilal fikira, saboda kurin yaban ne yake zuwa. To sai a lura da wannan. Sannan duk irin waɗannan tadodi na shugaba, kaga ya zama wajibi mu karanta tarihin manzon Allah a matsayinmu na masoyan annabi, mu karanta tarihin rayuwarsa, mu san tarihin manzon Allah tun daga haihuwarsa. Yanzu banda mu'ujiza malam, wa ka samu an rubuta littafi akan labarin haihuwarsa?
Sai manzo Allah.
Ba sai manzon Allah ba. Waye zai yiwu a rubuta labarin haihuwarsa? Abu zai yiwu ba. Labarin haihuwa maudu'i ne wanda yake in ba manzon Allah ba ba zai yiwu ba. Ko ba haka ba? Sai shi kadai ne labarin haihuwa zai yiwu a rubuta, amma baya ga shi ba zai yiwu ba. To saboda haka mu karanta tarihin annabi,
Sallah.
mu karanta magazi yaƙe-yaƙensa, mu karanta abubuwa iri-iri, sannan mu yi salati da yawa. Wannan haske izo ya shiga cikin wannan karatu, shikenan sai ka ga mutum ya zama ya samu natijar da ake nema. Muna roƙon Ubangiji ya ba mu albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan sadatu da muke tare da su, Allah ta'ala ya sa mu wanye da su lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a tattare da mu baki ɗaya, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin.